Ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
A ƙoƙarin da suke yi na ganin sun tsabtace jihar Kano, musamman akan ta'addanci, sara suka, ƙwacen waya, dillacin mayagun ƙwayoyi da harkan daba. A makon da ya gabata, rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kano suka yi nasarar tattaro matasa ɓata gari sama da 62 waɗanda aka kama da nau'in ta'addanci daban-daban. Shirin Gari Ya Waye mun garzaya jihar Kano, inda muka ji ta bakin wasu daga cikin waɗannan 'yan matasa waɗanda suka shahara musamman a ɓangaren daba.
Sunana Kabiru Ajiya.
Me kai aka kamo ka?
Mun je mun fasa shago da kenan, mun fasa shago da Da adduna ne da aka da.
Da wani makami? Me da me kake sha?
Wiwi ne kawai, wiwi ne da menene da taba.
Sunana Adamu Bashir.
Me kai aka kama ka?
Kwacen waya miki. Kwacen waya da wuka aka rige ni.
Da abun hawa wani iri?
Dan sau.
To, da me aka kama ka?
Da ƙwaya.
Me kake yi?
Ina sha, ina sayarwa.
To, daga bisani mun ji ta bakin mai magana da yawun 'yan sandan na jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda ya mana ƙarin bayani game da wannan babban nasara da suka samu, suka damƙe matasa sama da 66.
Daga ranar 20 ga watan 7 na wannan shekara ta 2023 zuwa ranar 3 ga watan 8 na wannan shekara ta 2023, wato cikin sati 2 kenan, wanda bayan ya jagoranci rundunar 'yan sanda an je an hau kan dutsen Dala inda mafakar ɓata gari suke, an fatattake su, an karɓi wurin. To alhamdulillah, zuwa wannan lokacin mutane 99 sun miƙo wuya wato ga 'yan sanda akan cewa sun daina waɗannan ta'addanci da suke yi. Haka zalika kuma duka sun ajiye makamansu. To duk da haka akwai wasu ɓata gari wanda mai girma kwamishinan 'yan sanda ya duba ya ce wannan fa dole a yi amfani da ƙarfi, ƙarfin da ake da shi wato na kayan aiki da kuma dabarun aiki da kansa babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa wato ya ba da umarni a amfani da su, wanda kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni ga 'yan sandanmu wato na antidaba a ƙarƙashin jagorancin OC Antidaba CSP Bashir Musa Gwadabe akan cewa a tabbatar da a cikin sati 2 an murƙushe waɗannan 'yan ta'adda wanda suka ƙi miƙa waya, wanda suka ce za su ci gaba da addabar jihar Kano, wanda alhamdulillahi a cikin waɗannan sati 2 an kai ga kama waɗannan mutane da kuke gani wato su 62. An kama su a wurare daban-daban, kuna kallon su wato wanda kuma an same su da makamai kala-kala. Ga su nan matasa ne wanda aka kama su da harka na faɗan daba, ga su nan kwacen waya da makami, yin fashi, wato ga su nan laifuka kala-kala, wanda waɗannan da kuke gani ba ƙaramin annoba suka zame wa al'umma ba. Kusan insha Allah da wannan nasarar da aka samu da waɗanda suka ajiye wannan makamai da kuma waɗannan da aka murƙushe su, zan ce in Allah yadda za mu ce ƙarshen daba ma kawai ya zo a jihar Kano. Wana da ya sau irin wanda suke amfani da shi ne wajen fita kwacen waya da waɗannan wato babura da kuke gani ga su nan. To alhamdulillah dai ga su kuna ganin su, ga su nan daban-daban. Wannan kun ga irin makaman da suke amfani da shi, suna amfani da makamai kala-kala ga su nan, wanda kama daga gorori ga su, bayan waɗannan gorori da suke amfani da su ga su nan kala-kalan abubuwa kuna ganin su. Kai ka ce adda ba ma akan mutum za a amfani da ita ba. Ga kayan maye da aka same su da su, su ma kala-kala ga su nan. Wannan ga su nan fara ce, ga sholisho, ga ƙwaya, ga madarar sukurdai, har da allurai ga su nan, ga su nan har da sukodin. To alhamdulillahi wannan abubuwa ba ƙaramin nasara aka samu ba. Mutane 62 da aka kai ga nasarar wato kama su a cikin waɗannan lokuta. Muna godiya ga al'umma, musamman waɗanda wato suka ba mu haɗin kai. Idan za ku iya tuna kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda ya faɗi wasu gungun 'yan daba wanda su ne suke jagorantar daba a jihar Kano. Ya ce duk inda aka gansu a kamo su, wanda ɗaya daga cikinsu da ya ji labari jiya kwamishinan 'yan sanda ya sa 100,000 akan kowa, da kansa ya gudu ya kai kansa Bompai, wato mai suna Cila Mai Doki. Akwai mutane biyu muna nan muna neman su, duk inda a gansu a kamo su a kawo mana su. Akwai Ababura Kita da ke unguwar Ɗorayi da kuma Hantar Daba da ke wato Kwanar Ɗisu, duka ana neman su. Yanzu haka dai mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel ya ba da umarni gaba ɗaya waɗannan mutane 62 da aka kama, da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu. Alhamdulillah muna ƙara godiya ga al'umma, domin gaskiya duk wani nau'i na aikata laifuka a cikin jihar Kano, a cikin iko Allah ana samun nasara.
Wato suna raguwa. Duk inda aka ga wani motsi ko hanzari wanda ba a da shi ba ko akwai zargi, kada a yi shiru, a yi ƙoƙari a sanar da mu.
To masu iya magana dai kan ce matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Idan matasa sun gyaru, ana sa ran al'umman sun gyaru. Idan ko matasa suka ɓaci, ana sa ran al'umma sun ɓaci. Da fatan matasan da ke aikata munanan aiki irin wannan za su ji tsoron Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye